Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada. Babi na 13. Hatta yayi Musa sai da ya saka ya samu tallafin injin niƙa da na markaɗe, kuma alhamdulillah yana zama wajen sana'ar. Tun babanmu yana faɗin hidimar ta yi yawa, musamman yadda ake sauke mana kayan abinci, wannan kuma duka ƙofofin gidan ake saukewa. Har ya koma yin shiru domin dai kwamishina bai fasa ba, sai dai ma ya ce tallafi ko samo aikin yi ga matasa ai haƙƙinsu ne, domin 'yan jihar Bauchi ne, hanya kawai na yi musu. Ko ba ta sanadin Yabo ba, matuƙar ina da damar yin haka, ai ni ma haƙƙi ne a kaina na yi hakan. Nan da nan na canja tun da cimar gidanmu ta canja, ga kayan kwalliya da na dinga da dangin shower gel masu kyau, domin dukkan setin kayan Oriflame na siye su ta online a hannun Aisha Lim. Tunda na buɗe account saboda manyan mata masu yin transfer ɗin kuɗin lalle. Sutura kuwa duk zuwa sai ya kawo mini su, manyan zannuwa da leshi. Na sake zama so cute, ga fatata tana sheƙi, ga kuma sutura ta ɗaukar hankali. Hijabai har sun mini yawa duk da ina ba Nazira da Yaya Ummi. Bai taɓa kawo mini mayafi ba, sai dai abayoyi kaloli daban-daban. Haka ya tabbatar mini mai ra'ayin kiyaye ƙa'idojin shari'a ne. Su Gwaggo kuwa komai zai kawo uku ne tare yake musu babu bambanci. Hakan ya sake ɗaga darajarta domin kuwa duk 'ya'yan ɗakin mama bata bari ko sabulu suna kawo uku. Sai dai ita kaɗai idan 'yan arzikin suna kusa ta san musu, idan bata kusa ta bawa inna a ɓoye. Gwaggo kuwa ko labari. Bakin mama ya mutu murus, sai dai dama tun abin da na yi a auren Nazira ta sauƙaƙa al'amura masu yawa. Ba sai kuma aka fara cece-kucen auren kwaɗayi za a yi mini ba. Banda haka ta ina za a ɗauki 'yar mitsitsiya kamata a ba wannan mutumin da in na tsaya a gabansa sai a zaci 'yarsa ce ba ma ta fara ba. Su baban tsakiya suka fara raddi domin ba ƙaramin gyagijewa ahalin Baba Marina muka fara ba. Dada ta fara taka tsantsan da lamarina tunda yanzu tana samun kayan ciye-ciye da kuɗi saboda ni. Ga turare da atamfofi da ya kawo mata har uku. Ni da kaina na gamsu kuɗi suna kan gaba wajen magance tozarcin ɗan adam. Hakanan suna sakawa ga girmanka a ji tsoron zuciyarka ko da baka da siffa mai kyau. A raina sai ƙyamar wannan baƙar ta'adan nake yi domin na haƙiƙance rashin wadata ya sanya aka mayar da ubanmu ya koma ƙarami a cikin gidanmu. Wai daga ɗan zuwan kwamishina har an fara raga masa. Inda a ce shi ne mai kuɗin ko wani cikin 'ya'yansa fa. Sai dai baban tsakiya da na kasuwa ba su sanya wa lamarin albarka ba. Asali ma faɗi suke a ina na haɗu da shi, ba ɗan gari ba, a sharholiyanmu muka haɗu kawai. A raina bana son sa, bana burin aurensa, amma ya zan yi? Tunda shi kaɗai ne ya tsaya yana suna a yanzu. Sannan gaskiya na gaji da zaman gidanmu ba don komai ba sai don yadda nake shan matsin lambar na fito da miji da kuma ƙiyayya da aibatawa. Sannan tunda ake yin hassada a lamarin sai na ƙudure zan sadaukar da komai na aure shi ko don ya zame mana garkuwa a ƙofar mu, tunda mutumin kirki ne wanda ya siffantu da ɗabi'un addini. Rannan kwatsam na fito daga inda nake koyon kwalliya sai ganin ya je na yi zaune akan wani dutse da alamu suka nuna da kona yake yi. Na zo zan wuce ta gabansa tunda ba zai yi na koma na fasa tafiyar ba. Sanye nake da ƙaton hijabi na har ƙasa irin wadda ake yi mini mai hula ta baya. Ban ce masa kanzil ba. Asali ma ban nuna na gan shi ko na san shi ba. Da azama ya biyo ni a fusace ce, "Ya bi, ashe za ki iya gani na ki min irin wannan wulaƙancin?" Ban ce komai ba, ban kuma fasa tafiyata ba. Yana bi na yana faɗin, "Tun jiya ban rintsa ba. Ba abin da nake so irin na ganki na tambaye ki abin da ya rikita mini al'amura." Na tsaya cak na ce, "Tambaye ni Jabir, ina jin ka." Ya zube mini ido. Ni ma na zuba masa tsawon lokaci. Ga mamaki na sai kawai abin da na binne a kansa ya nemi taso mini. Da ƙarfin gaske na yi maza na ɗauke kaina tare da sake ɗaure fuska. A sanyaye ya ce, "Da gaske ne Mustapha Zaki yana son ki?" Ba ja in ja na ce, "Da gaske ne." Ya kaɗa amma sai ya ce, "Kenan kin amince masa?" Na kalle shi ido cikin ido. Na ce, "Ko ban amince don raɗin kaina ba, idan ƙaddara ta amince masa ai shi kenan, kamar yadda ƙaddara ta amince maka zama da mai Jidda." Na yi gaba na fara tafiya, ya biyo ni yana faɗin, "Me kike nufi ya bi?" Ban kula shi ba domin gaba ɗaya wani irin abu ya cushe mini zuciya da maƙoshi. Sai faɗi yake, "Kina nufin zaki aure shi kenan?" A tunzure na juyo na ce, "A'a, ba aurensa zan yi ba. Ɗebe mini kewa zai yi kafin a sahale maka ka aure ni." Ya girgiza kai ya ce, "Wace irin magana ce haka ya bi?" Kai tsaye na ce, "Mai daɗi kuma ta gaskiya." Ya rasa yadda zai yi. Hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Ya saki gauron numfashi ya ce, "To ni kuma menene makomata kenan?" Na kaɗu na ce, "Ban gane ba, nusar da ni." Kai tsaye ya ce, "Ina nufin ya maganar tawa soyayya, ya batun aurenmu?" Na kafe shi da ido cikin tsananin kaɗuwa.
Kawai tambayar kaina nake yi, to ko dai ya samu mental disorder ne? Amma sai na shanye mamaki na nace, Jabir kenan. Da sauri ya ce
Ina ta ɗaga ma hannu na ce.
Amma sai na shanye mamaki na nace, Jabir kenan. Da sauri ya ce, ki haɗa ki ce Jabir Badamasi Toro. Ba komai ba ne, wata rana insha Allah za ki dawo da yayan, domin ko kin yanke alaƙar da ta haɗa mu, ai baki isa ki wanke jinin da ya cakuɗa mu ba. Na ɗaure fuska ainun ban ce ƙala ba. Ya ce, faɗa mini inda kika ajiye ni na Yabi, ina son ki, ina son na rayu da ke. Ki yi wa Allah kada ki zalunci zuciyoyinmu, ki mini adalci ko da kina mini kallon azzalumi. Na murmusa na ce, wani irin adalci kake nufin na yi maka? Ba nauyi ya ce, ki aure ni Yabi, ki bani damar da zan rayu da ke. Ido cikin ido na ce, to kuma ya za ka yi da mai jidda da aka baka, don ana ganin ta fi ni nagarta kuma 'yar babbar ƙofa ce. Ya rai ya ce, ni da ke ne a nan, ba ruwanki da kowa, ni nake tsaye a gabanki, kin sani kuma ina son ki, ina ƙaunar ki. Idan kin bani dama, ina da sauran dama uku a gaba da shari'a ta bani. Na jinjina ƙarfin halinsa na murmusa na ce, za ka haɗa ni da mai jidda kishiya, ɗiyar attajiri irin baban kasuwa da ta faƙiri irin baban Marina? Ya naushi hannunsa ya ce, kina da baƙar magana Yabi, ki yi ƙoƙarin kiyaye harshenki, gubar harshe ta fi ta maciji dafi. Na yi gajeriyar dariya na ce, gaskiya na faɗa, amma tunda ba a son ta to na janye. Nan da nan ya sace ya ce, to ki yafe min, ina son ki. Idan har kika bani dama zan tsaya miki, ba za ki yi kuka da ni ba. Zan fafata da duk wanda ya nemi shatale farin ciki da izinin billahi. Idona ya kaɗa, tsakani da Allah ina matuƙar son Yayaji, ba kowa zai fahimci hakan ba, sai wanda suka yi soyayya ƙuruciya ta rikiɗe ta zama ta gaske. Irin wannan soyayya tana matuƙar tasiri a cikin zuciyar banu Adam. Amma na sani idan zan yaudari kowa ba zan yaudari kaina ba. Ba za a taɓa bari ya aure ni ba. Bayan ƙiyayyar ubana, to ni kaina wata irin ƙiyayya iyayensa suke mini, wanda ba su ƙi su ganni da abin kunya ba. Don haka hawaye ya ɓalle mini, da rawan murya na ce, Yayaji, ba kowane ɗan adam ba ne yake nasa rayuwar da wanda yake so. Mata da yawa ba wanda suke so ƙaddara ta aura musu ba. Haka nan maza. Yadda da ƙaddara kuma sharaɗi ne na cikar imani. Ka sani na sani ba za a taɓa barin ka ka aure ni ba. Na tabbatar za a bari ka auro ukun da kake ikirari ko ina, amma kuma ba za a bari ka aure ni kaɗai ba. Na gamsu kana so na. Ni ma kuma har yau ɗin nan ban so wani kamar ka ba, ba kuma zan so ɗin ba. Mu yi addu'a Ubangiji ya sanya mu cikin masu soyayya domin sa, wanda sakamakon hakan aljanna ce. Idon sai kaɗa ya ce, kin yi magana ta hankali Yabinji. Rabon da na samu aminci irin na yau tun kafin ki juya mini baya. Abin da nake so da ke na yadda na gaskata. Amma ki bani dama na sake jarrabawa ko za a dace a wannan karan. Zan yi iya ƙoƙari na don na same ki. Ai na yi biyayya a farko. Na murmusa na ce, shari'a bata hana ka hakan ba, amma zan ji nauyi mai yawa a ce ina kishi da mai jidda. Sai kuka ya subuce mini na gaske. A rikice ya ce, wallahi zan iya rabuwa da ita matuƙar ita ce cikas ɗin cikar burinmu. Sai dai a ce na aikata baƙar ta'ada. Na saki aure akan wata macen da bata zo hannuna ba. Na girgiza kaina na ce, ba za a kai ga hakan ba. A hanzarce ce, to ki wuce da ni, ki bani damar aurenki. Hawaye na zuba na ce, na baka Yayaji, nan da sati 2 ka fito. Idan har wuce baka bayyana a gaban baban tsakiya da baban kasuwa da nufin ka je neman aure na gaban su ba, ka tabbatar magana ta ƙare a tsakaninmu ta soyayya har abada. Na kuma baka dukkan damar da zan iya. Sai dai ka sani ba za ka haɗa ni zama da ita a gida guda ba. Ga mamaki na sai gani na yi ya zube a ƙasa yana sujjada. Ya dago ya ce, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Za ki ji saƙo kuwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Sannan na miki alƙawarin a Bauchi zan nuna miki inda za ki zauna kafin na samu halin gina miki gidan. Ya tako mini har ta titi ya tarar mini na biya. Na tafi yana ɗago mini hannu cikin matsanancin farin ciki. Ni kaina wani irin shauƙi ke fusgata mai danna dukkan ɓacin rai. Na manta da ƙiyayyar da baban tsakiya yake mini azimin ce. Sannan baban kasuwa ba yadda za a yi ya goyi bayan a yi wa ɗiyarsa kishiya da ni. Amma dukkan mu hankalinmu ya wuce, duk da ni ɗin gatse na yi masa. Amma tasirin soyayyar da nake yi masa ta taso mini haiƙan, ta saukar mini da farin ciki mai tsananin gaske. Har nake fatan al'amarinmu ya kasance. Na isa gida na ci abinci, na yi sallah, na hau kitso, tunda mutum uku na tarar suna jira na. Da yake a cikin nishaɗi nake, kafin ka ce kwabo duk na kitse musu.
Hatta Koko sai da ta fahimci irin walwalar da nake ciki, rabon da ta ganni hakan tun komai bai taɓarɓare mini ba. Ina idar da sallar isha na nufi wajen Dada. Na tarar da ita da sallar ta, ita ma tana jan dogon carbinta. Ni da Nasiba muke hirar mu akan makaranta. Dada ta shafa addu'a, muka gaishe da ta amsa da walwala a dalilin yanzu shiri take yi da ni tunda tana samun alheri a dalilina. A sanye Nasiba ta ce, kin daina ɗora mana karatu dai Dada. Ta murmusa ta ce, to kuwa yau za mu yi. Zan ɗora muku addu'ar da idan muka lazimce ta babu ku babu yunwa ila yawmil qiyamati. Ina nufin duk tsanani Ubangiji zai yassare muku abin da za ku ci. Nan da nan na nutsu domin idan na ji ingancinta na ɗora yayi Ummi, domin ita kam tana wahala kafin ta ƙoshi. Ta gyara zama ta ce, Allahumma rabbana anzir alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan lil awwal wal akhir. Da sauri na ce, ai mun haddace ta ne. A cikin suratul ma'ida take. Ashe haka take da falala Dada? Ta washe baki ta ce, ai wani bajimin malami ne ya tabbatar mana matuƙar zaka biya wannan addu'a to haular ka ba dai su rasa abinci ba, bare kuma kai da kake bitar ta. Na kyalkyale da dariya domin ni na dakatar da ita ne saboda kurakurai da na ji a ciki, tunda ba yadda za ta yi na gyara mata ba. Ta ce, to kun gani, ni da ku ne a nan zan ɗora muku wata muhimmiyar addu'a, sadakar da za ku bayar ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku nema wa Shehu ƙarin karama. Cikin zaƙuwa muka ce to. Ta yi ƙasa da murya ta ce, ku dimanci ya laɗifu. Idan kun yi 100 ba ɗaya a cikin na 300, ku rufe da faɗin Allahu laɗifin bil ibadihi ya razzaƙu man yasha'u wala qawiyyun azim. Karon farko da Dada ta biya karatun da babu kuskure, da haka na dage na ta biyawa a zuwan koyo nake yi, ita kuma sai faɗi take tana sake gyara mini. Muka kammala tana jaddada mu riƙe addu'o'in nan, falalarsu ta kai matuƙar shahara. Ya Latifu kun dai san sirri ne, gashi babu wahalar faɗa. Na zame domin tsokanar ta zan yi don na ga reaction ɗinta. Na ce, Dada ki daina jan carbi ba, babu kyau, Annabi ya ce mu yi da yatsun hannunmu domin su ma shaidar ranar gobe. Ta ɓata fuska kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta kufula ta ce, Asiya tun kan a haifi ubanki nake jan carbi. Duk wani sabon addini da kuke son kawo mana raini wallahi ba zai yi tasiri a wajen mu ba. Nasiba ta fashe da dariya. Yayin da nake jira ta tara mini gayya irin wanda ta mini watannin baya, amma na ji muƙus. Na jijjiga kai a raina sai faɗi nake, Allah ka sake bawa Yabi tsaron da ba za a dinga tozarta ta ba. Ta ja robar maganinta da Honorable ya kawo mata, ta warware gajiyar tsufa ta ƙara kuzari. Sai kuma na daidaita siga da buguwar zuciya, duka daga kamfanin GHC. Na murmusa ina tuna a wajen Fasilat ba zai kai kuɗin da na gani a manne a jikinsu ba. Muna cikin haka sai ga Yayi ya sha kwalliya da wani farin yadi. Ɗinkin ya zauna masa sosai, a ƙamshin turaren daga ya dabaibaye mu. Cikin farin ciki Dada take faɗin maraba da Jabiru angon mai jidda. Zuciyata ta buga da ƙarfi, shi kuma ya ɗan ce. Ya waske da cewa angon Dada dai. Ai ke ce ta ƙarfa. Ta yi dariya ta ce yaudara kenan. Ya gaishe ta ta amsa da walwala tana tambayar amaryarsa. Ya ba ta amsa da cewa tana lafiya a gajarce. Ya shige cikin ɗakin ta yana cewa zo mu yi sirri Dada. Ta rarrafa ta bi shi domin kuwa mutumin ta ne baya rabuwa da kawo mata tsire da turare. Ita kuwa duk wanda zai mata ungo tana mutunta shi. Muka ci gaba da hirar mu wacce galibi Nasiba tana faɗa mini ciwon da take ji akan sharewar da Bulkacuwa ya yi mata. Faɗi take dan Allah laifina ne, inda ya fahimce ni da ya ƙarfafa soyayyar mu ai komai za a yi mini ba zan kula kowa ba. Amma daga maganar fatar baki ya ɗife, ya ce kada na kuma shiga sha'aninsa. Da yana so na ba zai yi irin wannan fushin ba. Ta faɗa ƙwalla na zubo mata. Jikina yayi sanyi ainun domin kuwa Bulkacuwa ya riga ya rantsuwar ya yanke hulɗa da ita. Kamar daga sama na ji muryar Dada cikin karaɗi tana cewa ina Jabiru ka zo da baƙar ta'ada. Ina Jabiru ka zo da baƙar ta'ada mai wahalar tabbatuwa. Ta ya za ka haɗa mini jikoki kishi? Dama kuma ba jituwa suke yi ba. Haƙuri za ka yi da Yabi domin tuni ta sami miji ita ma dattijon arziki irin albarka. A sanye na jiyo shi yana cewa idan ban samu goyon bayan ki ba akwai matsala Dada. Kin sani Yabi nake so tun fil azal, amma saboda ni biyayya ya sanya na karɓi auren mai jidda. Yanzu da nake son na cike wancan burin nawa ba sai a taimake ni ba. Ya dinga magiya tamkar zai fashe da kuka. Cikin kaɗuwa ta ce Jabiru ka zo da babban al'amarin da ya fi dutsen dala nauyi. Bana jin iyayenku za su amince maka. Ka bar maganan nan tun baka tono wani ɓacin ran ba.
Ba shakka ko nauyi ce ba zan bari ba Dada, domin da zan iya barinta da ko ke ba za ki ji ba. Idan ba za ki taimake ni ba to ki mini adalci, kada ki ɓata al'amarin a gaban iyayenmu. Ta ce ita Yabi ta gamsu za ta aure ka, ka haɗa su da Mai Jidda? Da sauri ya ce ina da tabbacin soyayyarmu ba za ta yi zagwanyewar da babu alfarma ko fahimta ba. Ban tuntuɓe ta ba amma ina da yaƙinin ba za ta juya mini baya ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.